Amin, Allah ka tashe mu lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce wa idza laqu yayin da munafiqan Yahudawa suka haɗu da allazina amanu wanda sun ba da gaskiya ƙalu sun ce amanu mun ba da gaskiya da annabi Muhammadu ne kuma Muhammadu annabi ne. Wannan ne da kuma da wani kitabu ne shi ne aka ba da albishir ga zuwa a cikin attauran ne. Wai za ka haɗa a yawan amma in shashin sa sun kaɗaita ila ba'adin ga shashin ƙalu sun ce yawa. Aka ba suna wani kwa wani kwanta mai mai da wanda ta hawa alaikum da abin da Allah ya sanar da kuma annabcin annabi yin wa jukun dan sa wasu suna biyu da shi da wani mutum da wani da alama suka ce aka ta ki wani hukun hankalta amma mai haƙinsu su za su maka musuma da wannan cewa annabi ne kuma hukumar shi ba.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya ce wa ya amalu da wai ba sa son su masu wannan magana Allah ma ya alamu Allah na sanin ma ya sabu abin da suke koyewa a ransu wa ma yi da abin da suke bayyanawa a bakin su.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah ya ce wannan daga cikin Yahudawa akwai ummuna zamanin banza wanda ba su san karatun komai ba la ya rabu na tafa wasu wani ne ne cikin alkaura illa amana sai ƙarya wasu da suke amsa daga magabatan su gaba da ita wa inna cewa su cikin gargamar annabcin annabi illa ya zama nan da su ne suke da musamman gaskiya ne.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce ga wannan tsananin azaba ya tabbata yanayi da ya taɓa nuna kitabu da wanda kuke rubuta littattafai ne ainihin da nuna da su da ƙalo na kuka ba ku abin ƙaryatawa sun wasu ne kuma sun fito ne da ce haza wannan abin da muka fada mun irin Allah da wurin Allah ne da ya kuma da wata mutum ne ba don ta farkon da ko kuɗi kaɗan na duniya. Allah ya ce da wani lahu azaba ta tabbata da wasu wani ta kwanta ne daga abin da hannun su wannan kwanan ne suka musu daga abin ƙado wannan yawan azaba ta tabbata da wasu ma saboda da ba mu da ke aikatawa na rashuwa da suke alƙawarin kan addini.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة ثم استويتم إن آدم فلن يخلف الله قولا. أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa kanu munafikan Yahudawa sun haɗu lokacin da annabi ya musu alƙawari ya kora su. Suka ce man da masanan yaro duk wata da za ta taɓa wa illa a yaro sai wasu ruwa ba da ba abin kirgawa guda 40 gwargwadon bautar iyayensu da mu wanda su. Allah ya ce kula a nan ba su. Haka nan shin wai ko muke ne inda ba mu ganin Allah amalan alƙawari? An da kuma na Allah ne ke kuma bai da ko ta ba wa ba Allah bai sabawa da alƙawarin shi. Am lam takun da Allah ko kuma wannan wa Allah ma ya ta'ala ma da ba.
فأياما كسبت سيئة والآخرين
Sai da magana sai ka
وهم فيها خالدون.
Allah ya ce wa wani nan su ne kanana da kuma ba da abin da mutum an ya kamata a daidai da ni ka sa shi ma wannan kira ba sai shi abin da ake ba a yi ne duk inda hankalin mutane sai da magana sai ka
فأياما كسبت سيئة والآخرين وهم فيها خالدون.
Allah ya ce wa wani nan su ne kanana da kuma ba da abin da mutum an ya kamata a daidai da ni ka sa shi ma wannan kira ba sai shi abin da ake ba a yi ne duk inda hankalin mutane
وقالوا تعرضون.
Allah ya ce wa ba kuma na Musa da bani Isra'ila lokacin da muka riƙe alƙawarin ɗiyan annabi Yaquba. Allah ya ce ba ta abu da kai ku bauta wa komai ila Allah sai Allah. Wa ahsinu ku kyautata da walidayni da uwa da uba iya sama kyautatawa. Wa zil qurba da ma abota kusa ce wani kama da marayu wanda ta da miskinai wa qulu lin nasu ku yi wa mutane qawlan hasana faɗa mai kyau. Min al'adun ma'ruf da dangane da aiki mai kyau na al'adun mutum da na aikin asha wa shirki ko da gaskiya cikin al'amarin annabi wa rizqi ne ku kyautata tare da talakai. Wa aqimu salata ku tsaya da sallah a lokacin da haƙƙi wa atu zakata ku ba da zakka sun da kawai sannan kuka biyu kuka bujira illa qalilan minkum sai dai kaɗan daga cikin ku haka mu'minu kuna mawadata Allah daga wannan ta'ala da kuma da uwayen ku suka yi tare da Annabi Musa.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Allah ya ce wa kuma Musa ta lokacin da muka riƙe alƙawarin ku la tunsu da jama'akum kar ka da jinin junan ku kan wanda ya kashe ɗan uwan shi. Allah ya ce wa tukhrijuna anfusakum kar ku da kanku kuma da ya muku daga gidan ku. Suna aka ku kuka tabbatar da wannan kuka ba wa an ta faru da kuna shaida alamar wasu kuma kan.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Allah ya ce shi ne yake
كافر الأمر.
a riƙa yin karatu bin Allah a bin iyaye.
فإن أعظم الله حق الوالدين
Allah ya gina haƙƙin ma'aikata
حيث قرن حقه بحقهما
lokacin da ya ƙwallon da haƙƙin da haƙƙin su
في آيات من القرآن،
cikin ayoyi daga cikin Qur'ani
لأن النشأة الأولى من عند الله.
dan halitta farko daga Allah ne.
نعم، والنشأة الثانية وهي تربية نشأة الوالدين.
Yake halitta ta biyu ta tarbiyyar ma'aikata.
ويقال: ثلاث آيات أنزلت مقرونة بثلاث،
Ana cewa yake aya uku an san su ne game da aya uku ba uku.
ولا تقبل إليها بغير قرينة.
Wannan aya ba a karɓar ɗaya da ɗaya.
إليها قوله تعالى:
Ɗayan su na kasan yana kusa ku ga Allah ku ga ma'aikin Allah.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. والثانية: أن اشكروا لي ولوالديكم.
Ta biyu Allah ya ce ku gode matan ku uwa da uba.
والثالثة: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ta uku ku kai da sallah ku ba da zakka.
والإحسان إلى الوالدين معاشرتهما بالمعروف
Kyautata wa ma'aifa shi ne mu'amala da kuka kyautatawa a musu ladabi
والتواضع لهما والامتثال إلى أمرهما
da kwatanta abin da kuka ce a yi
وقلة أهل ودهما.
da sadarwa da ma'abocinsu biyayyarsu.
نعم، والدعاء بالمغفرة بعد الموت.
A riƙa musu addu'a a riƙa musu gafara bayan sun mutu.
نعم، وفي الحديث: من قعد يتيم مع قومه، ما قعد يتيم مع قومه
Ya ga cikin hadisi. Yake maraya bai zauna ba da mutane
على قطعتهم
a bisa kuskurensu na abinci.
ولا يقرب قطعتهم الشيطان.
Idan da ya bai ganin abincin da ake ci da maraya.
نعم، وفي الحديث: من ضم يتيما من بين المسلمين
Ya ga cikin hadisi. Wani yanke maraya tsakanin musulmai
إلى طعامه وشرابه
yana ba su abinci da sha.
حتى يغنيه الله عز وجل
Har Allah ya wadatar da shi mai girma da buwaya.
غفرت له ذنوبه
An gafarta mai masa maraya an gafarta masa zunubansa. Sai dai ya yi wani aiki da za a gafarta wa.
نعم، ومن أذهب الله كريم شيئه
Wanda Allah ya makanta shi
فصبر واحتسب
ya ba da kuma ya nemi lada.
غفرت له ذنوبه.
An gafarta zunubansa sai da ya makanta.
قالوا: وما
Aka ce annabi menene karimai guda biyu?
قال:
Yake idanuwa mai sanyi sai makanta.
ومن كان له ثلاث بنات
Wanda yake da ɗiya uku mata
أو ثلاث أخوات
ko ‘yan uwa uku mata ya ba su abinci ya kyautata
فأنفق عليهن وأحسن إليهن عليه وسلم:
Ya ce mai kira da amincin Allah ya ce,
كافل اليتيم أنا وهو كهاتين في الجنة.
mai riƙon maraya, Ya ce ni da shi kamar wannan ya kuma cikin aljanna.
وأشار
Ya yi nuna da manyan wani da ruwata Da ya tattaka.
والوسطى.
Alhamdulillah. Ya ce sun zama ko gabanin haka suna neman fasahun da wanda sun kawo su Yahudawa suke roƙon Allah, Allah ya ba su nasara da aiko annabin ƙarshen zamani ya gaskata Attaura, mushrikan Larabawa su tabbata Allah ɗaya ne.
أخرج الحاكم في المستدرك.
Ya ce Hakim ya huɗu hadisi cikin Mustadrak.
عن ابن عباس.
Daga ɗan Abbas.
قال: كانت يهود خيبر تقاتل غطفانا.
Ya ce, Ya ce Yahudawan Haibara suna yaƙi da su da kabila ta Gadafani ta Larabawa.
وكلما التقوا هزموا يهودا.
Duk ko lokacin da aka kara sai a kora Yahudawa.
فآذت يهود بهذا الدعاء.
Sai Yahudawa suka cutu da wannan.
اللهم إنا نسألك بحق محمد النبي الأمي.
Suna cewa Allah muna roƙonka da haƙƙin Annabi Muhammadu
وعدتنا أن تخرجه لنا في آخر الزمان.
wanda kuma alƙawarin za ka farko mana shi ƙarshen zamani.
إلا نصرتنا عليه.
Sai ka ba mu nasara kansu.
فكانوا إذا انتقوا بهذا الدعاء.
Ya iso ga Kasu mutu. Eh?
فكانوا إذا انتقوا.
Kai, ka yi bisa radiyon kan. Nasara gurin Allah tare da darajar manzon Allah.
ويهزمون غطفانا.
Dan suka yi wannan addu'a sai Allah ya ba su nasara su kare mutane da Ghatafana.
فلما بعث النبي عليه الصلاة والسلام.
Lokacin da mu'izan mu'min aka aiko annabi.
كفروا به.
Sai suka kafarta kuma.
فأنزل الله: وكانوا من قبل يستفتحون على الذين.
Sai Allah ya sauko aya ya ce ai da su suke neman buɗe da gurin Allah da darajar annabi bisa kafirawa kuma su samu nasara. Ana ma za a wani ma a rukun kafaru da abin da ya zo musu wanda suka sani annabi kuma sai suka kafarta da annabi. Allah ya ce suma an kuma wa da ku kuma waɗannan talatu nuna an suka suna kashe junan ku bayan Allah ya hana a kashe kai. Wasu kuma nuna fariƙan kuna hudda wata jama'a ne ku daga cikin ku mun ɗaya da bugi da kasan su. To za a nuna kuna taimakawa juna a yan matan ku da wasu da aikin sako da kudu wani da ƙetare iyaka kuma da zalunci. Wa in ya fi kuma bisa idan matattun gano sun zo muku ta hawa ne wa ku zo su. Wannan ba arzikin alaikum ne shi haram ne a gaban ku kira da wani hukunci su ba tare da fansa ba. A fatun nuna wani ba ba da gaskiya ne wa'annan ku kama da shafin littafin shi ne fansa wata kuma nuna ku kawo da mai ba'ani da shafin shi ne barin kisa da barin huddawa. Amma da zaɓu menene sakamakon mai da ba da zalika mai aikata wannan minkum daga cikin ku illa kullum sai kaskanci da wulakanci. Yana ya ku nuna a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamah wa tashin kiyama wannan dole ba a sabin azab za a mai da su zuwa mafi tsananin azaba wa wallahu bi ghafilin. Allah bai gani Allah ta amma da Allah ke aikata.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah ya ce ulaika alladhina ishtaraw al-azaba, wannan ne suka fanso kasa bil uda da shi wal azaba suka fanso azaba da magfira da gafara. Fala yukhaffafu anhum al-azab, ba za a sauƙaƙa musu azaba daidai da kintawa za mu musu da ba kuma ana taimaka musu a cikin.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah ya ce wa na gona muka kuta da hakika Allah ya ce mu ne muka wa Annabi Musa littafin ita ce Attaura. Wata kai ma min ba'd mu muka kuma bayan Musa da manzanni. Muka sakama ana da rasulan muka zo da kuma yanzu aka rasu da muka yi masa. Allah ya ce wa aka nan kuma nan da zai nasu mun muka ga Isa ɗan Maryama ita ce wa zuwa ta lawa da sarki da wasu da wasu da farsa ta sassa ya ayyana wa muka da wasu ne da tsohoki da mala'ika da kuma zuwa ko zuwa tare da annabi Isa duk ne. Allah ya sa ku kuma ma za ku mutu ya ko ko kuma a ke ne ku kun yi gawa da faru wa ma na kuma wa ku ku da abin da za ku nuna ku da gaskiya ya saka bar ku sai ku girman kai da irin annabi haka muka wata jama'a daga annabawa kan zartun sun ayyuka su kamar Isa wata wata jama'a ta annabawa suka kuma suna kashe su kamar da jama'a Ibrahim.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah ya ce da kanu sun suka ce wa annabi ɗan kan nan kuri da zukatan mu mun da wawa su ba Yahudawa da kore don ka kiyaye wanda suke cewa. Allah ya ce don a'a, ba rashin ganewa ba ne, ana wani yaro Allah ne ya maliki Yahudawa da kuma yana da dalilin kawo musu su riƙe gaskiya kalilan kaɗan ne na wani wanda suka ba da gaskiya daga wannan hanya.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah ya ce amma za mu tsakanin lokacin da mun samu mun yi musu hukumin Allah daga wajen Allah shi ne Qur'ani. Dukan Imam Ahmad Al-Qur'ani mai gaskata abin da ke tare da su na Attaura wa kanu sun ganin sun yi gano kasa gabanin kan wani annabi Al-Qur'ani. Ya san da wani suna neman nasara tare da darajar manzon Allah Allah ya da wani sun sabonta daga cikin waɗannan suna cewa Allahumma sunsurna alaihim bi manzon mai cikin ake sama. Allah ka ba mu nasara a kan su da annabi abin ƙarshe mai sannan abin ƙarshe ƙarshe zamani. Wannan ma za Allah lokacin da ya zo musu ma arabu abin da suka gani na gaskiya sai da musu wani sun su kawunta da annabi dan martaba da horo bisa shugabanci ko su ba da gaskiya su zama ma ba da alaƙa da la'antar Allah ta tabbata a cikin abin da ta.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله قبل أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب وغضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah ya ce duk ya nuni na shi ta ne an ko sama abin da sun yi ya suka sai da rabon su na mata. Allah ya ce an yi kuma wasu da sun shawarta jama'a da Allah da abin da Allah ya san na Alƙur'ani da bayan dan hasara an yanzu da an yanzu da kuma kada Allah ya san turin farin daga wa'azi a ranar sa ga wanda ya daga cikin al'umman da za a yi daga bayan wa za a yi ba sun kuma da da wasu azaba daga Allah a ranar mun duka wasu azaba ta daban. Allah ya ce musu wani saboda da kamar azaba mai munin azaba ma'aikacin
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa za ki lahu in an ce musu aminu ku ba da gaskiya ne ma azama Allah da abin da Allah ya san na Alƙur'ani da sauran littattafan Allah. Ƙalu sun yi za ku sami ne muna ba da gaskiya muna da muna arewa da abin da aka farko na a saura ita kaɗai. Wa ya ga kuma ko su kawo su ma wara'ahu da dukkan abin da ke bayan a saura na Alƙur'ani da sauran littattafan. Wa huwa haqqu shi da gaskiya ne muka kada ne mana ahu mai gaskatawa ne da ganin da ke tare da su wanda ya yi musu kalima dan ne da sadaka na Allah a da kuke kashe annabawan Allah mun kada gabanin saukan Qur'ani in kun samu ne in kun mun masu imani da Attaura wa kallu hukum fiha alhali an hana gaskiya da muka kuma da kashe annabawa ne da rashin imani.
ولقد جاءكم فيها بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah ya ce wa laqad haqiqa ja'a Musa, annabi Musa ya zo muku da bayyana ku da mu'jizozi kamar sanda da farin hannu da tsagawar teku. Sannan ka kuka da hikima ko suka rage wa rikin ba mu bayan tsoro da Musa mun ƙwace aikin da mu suna masu gane kan gaskiya bisa ga wani da wani Allah.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Allah ya ce wata na Musa da ku kuna lokacin da muka muku alƙawarin ku bisa aiki da abin da ke cikin Attaura wanda ma ba ku ko muka ɗauka muku dutse sama ga ku mama ɗan kan aka yi ku da lokacin da kuka kiya ku karɓi littafin Allah da ya tafi da alaikum ya ce dutse za a faɗo muku kuma muka ce ku zo ku amsa ma kuma ku abin da muka baka mu lokacin da ƙoƙari da kuke ƙoƙari ya kuma ku ji abin da ake horon ku kuma karɓa ka ne kuka ce kamar ina ne kuma karɓa wa a sai amma mun saba wa abin da kace. Allah ya ce mun yanzu an ci ƙarna ɗin ku ne mai hikima a cikin zuciyarsu san bautar wani Allah mai yake da kuma yin adamu da kawo su. Allah ya ce gwada musu mun sama ya mutum da imanin ya yi nuni abin da imanin ku ke horon ku da wannan in dai da ta ganin Allah ya kace imanin ku to wasu imanin ku masa wani in kun kuma ne in kuma kun masu imanin kuma da mutum da kuka ne.
قل إن كان الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس وتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Allah ya ce gwada musu in an da kuma zarin akhira in ka ce gidan lahira aljanna kamar da kuke cewa nan ne fa ma Allah wa al-zaqu kalisa.
Sannan wurin nasu don sauran mutane su ne ‘yan aljanna da ma da amsa ya su Yahudawa da mutane suke yaƙi. Wata mai da mota ko yi mutuwa in kun kan fara kina in kun wani kun suna da gaskiya ko dan aljanna ne wanda ya kuke tsoron mutuwa.
ولن نتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce wannan mutum nan duk su gurin mutuwa abana da wani abu da ma ta da mai da abin da wani su ya gaba ta na kafirci da annabi. A da musu tarbiyyar mai tarbiyyar abin da ya ce da ƙarya kuke. Wallahi abin Allah mutane ne ba wani da ga mai kan wani da ba ba ba.
ولا تجدن القرآن الناس على هذا ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمر ألف سنة وما هو بمراده من العذاب أن يعمر وله بصير بما يعملون.
Allah ya ce wa ta gida nan wallahi za ka samu Yahudawa da Nasaru a hakan nasu su ne mafi kwaɗan mutane a lahira ko a rayuwa. Wani ne magana aka da ko Allah ya ce Yahudawa da Nasaru sun zama mushrikan Larabawa faɗar rayuwar duniya. Wa yadda a ɗayan su na so lau ya abu da zai rayu alfa sanatin shekara 1000. Allah ya ce wa ma huwa bai zama ko ba tsawon kwanan mai muzani ne mai musa ta kawo ne wannan azaba daga azaba an yi amma da ya sa daɗe na tsawon kwana wa ma basiran Allah mai gama da matan da abin da suka aikata.
عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah ya ce kun ga ya musu man kana aduwa da Jibril, wanda ya zama to makiyin Jibril ne ya fare mutu kai za ya mutu dan bakin ciki, fa innahu shi Jibril da ba a so na zaba shi ya sako da Qur'ani ala qalbi bisa zuciyarsa bi idnillah, da yardar Allah. Yace Qur'ani ko musaddiqa lima bayna yadayhi, mai gaskata littafan tsohon gabanin shi ne, wa hudan, Qur'ani shi ne daga Allah, wa bushra, albishir ne da aljanna da mu'mini daga masu gaskiya.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Allah ya ce man kana aduwa, wanda ya zama to mai kiyayya ne lillahi ga Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah, wa rusulihi da manzanni, wa Jibril da Jibril, wa Mika'ila da Mika'ila, fa inna Allaha aduwwun, Allah mai sabautawa ne da kiyayyar kaure da kirgire da kaure au ka au ko kai.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah ya ce wa laqad anzalna ilayka, a hakika mun sauko maka ya Muhammad ayatin ayoyi, wa ma yakfuru biha, ba kowa ke kawo da ita ba illal fasiqun ne sai fasikai marasa da'a.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ya ce a kullama ahadu, a duk lokacin da suka kulla alƙawari, ahadan alƙawari da Allah, ba su imani da annabi in ya zo. Allah ya ce na raba hu fariqun minhum, sai su yi jifa da alƙawarin Allah wata jama'a daga su. Allah ya ce bar aka faru mafi yawan su la yu'minu, ba su ba da gaskiya da suka rawa alƙawarin imani.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma da amur rasulun, lokacin da manzo ya zo musu, shine annabi Muhammad min indillahi, daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'ahum, annabi mai gaskata littattafan tare da su. Allah ya ce na ba da fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, wata jama'a daga wanda aka ba su littafi sai su yi jifa da littafin na Allah a Taura wara a zuhurin can bayan su, wasu aiki da abin da ke cikin da na imani da manzon Allah, ka annabi ka ce su la ya'lamu da ma fiha, kamar ba su san me ke cikin da min annahu nabiyyu, cewa shi annabi ne haƙƙun na gaskiya, aw annaha kitabullah, ko cewa a Tauran littafi ne na Allah.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Allah ya ce wa tabu sun bi ma ta tarbi shayatin, abin da iblisai ke karantawa a mulki Suleiman, na al'amarin sarauta ta Suleiman na min sirri na dafa dabo, wa kana sun zama to da falatu sun binne wannan littattafan dabo ta kursi ga kan kujerar Annabi Suleiman lamma zai mulku, lokacin da aka hudda mulkin shi kwana 40, an kana ko sun zama to tattar sam'a, Suna satar saurare wata rumu ilai da akali ba su ƙara musu ƙarya wasu ilmi su jefa wannan ilal kana da bokaye wa dawwanuhu sai suka rubuta wannan ƙarya wata ta zalika wannan ya ɗaiɗaita wata a yawa su ana cewa an ne je musu aljanni ka nan gaiba sun san gaibi. Wanda ma Sulaiman kutuba sai Annabi Sulaiman ya tara littattafan dabo wanda kana hayatin ta. Wannan ma mata lokacin da Annabi Sulaiman ya rubuta da su shayatin alaihan nasa shaytani suka nuna wa mutane inda aka binne littattafan na mage wata kan zuwa suka hukunta kawai ne ya su suka samu daba daba a ciki har suka ce inna ma malakukum bi hadha da wannan ne ya mallake ku fata annahu ku ne masani wa da kuma kutuba anbiya awon sai suka yadda littattafan annabawa. Qala ta'ala Allah sai ya faɗi kamar da sanin Sulaiman kuma a kuɓutar da Sulaiman bai yi dabo ba kuma bai yi mulki da dabo. Wannan Yahuda sai kawai cikin waɗansu suna cewa unzuru ila Muhammadu Sulaiman da anbiya'i yana ambata Annabi Sulaiman cikin annabawa ma kana illa sahira suka ce ai ba annabi ba ne annabi ne. Allah ya ce ƙarya kuke wa ma kafara Sulaiman Sulaiman bai yi ba kafirci shi ne amma kafara Sulaiman walakin shayatina amma shaytanai kafaru su ne suka assasa daban suka koyar yu'allimuna nasa sihira suna sanar da mutane daba dabo wa ma unzila.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
نعم.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce sun ce kamar yau allimuna suna sanar da mutane ma unzila ala malakai abin da aka san kowa Haruta da Maruta a birnin Babilan muna sihiri na dabo. Allah ya ce man alimani min madu su Haruta da Maruta wasu koyawa kowa dabo hatta ya kula sai sun ce mushi inna ma nahnu fitnatun mun jarabi ne daga Allah ya aiko mu da wannan ilimi na dabo dan ya jarraba imanin mai imani fala ta kafuru kar ka zama kafiri ka koyi dabo. Fa ya ta'allamuna mutane sai su jefar da wannan magana su nemi sanin dabo minhum ma daga wannan mutane na Haruta da Maruta ma ya fari kuma da imanin mar'u da zauji abin da za su raba tsakanin mutum da matar shi kowa ya fi kowa. Wa ma hum birani mu Allah ya ce ƴan dabo ba sa cutar kowa da dabo min ahadin daga wani ɗaya illa bi idhnillah sai da yardar Allah. Wa ta'allamuna mutane suna neman sanin dabo ma ya ruhu abin da zai cuce su a lahira wala yanfa'uhum bai amfane su. Wa laqad alimu Allah ya ce hakika su Yahudawa sun sani lamarin farahu wanda ya fanki wannan littafin da ya bar littafin Allah ma lahu fil akhirati min khalaqin a lahira ba shi da wannan ne kamata ya yi an kusan Allah ya ce ya yi nuni abin da suka fansar da kansu rabansu na lahira lau kanu da sun zama kai alimin da sun sani da za su ɗaura gobe su bar littafin.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wannan da dai su Yahudawa amanu sun ba da gaskiya da Annabi Muhammadu. Wasu sun tsoron hukumar Allah da barin saɓan Allah kamar daro. Allah ya ce na masubatin da dai san lada min inda Allah daga wajen Allah kai shi ne. Lau kanu alamun da sun zama ko suna sanin alheri ma asaruhu alaihi da ba sa zaɓen littattafan da ba su bar littattafan Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku da kuka ba da gaskiya la ta kulu kar ku cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ra'ina ka kiyaye mu. Yace wa kulu kuma ku cewa annabi a saurara mana wasu na ku ji abin da ake horon ku ji na karɓa girmama annabawa ake. Wanda ke gari na da kafirai azabu nalim azabu ma'abuciyar da ita ce.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ma yawaddu allazina kafaru wanda sun kafirta ba sa so min Ahlul kitabi daga malaman Yahudawa da Nasaru. Allah ya ce wani mushriki da mushrikan Larabawa ba sa so an yi nazara alaikum a sabko muku min khairin daga wahayin Alqur'ani min rabbikum daga ubangijin ku. Wannan hasadan lakum hasada suke muku. Wallahu ya taqasu Allah ke kanta yake bi rahmatihi da jin kan annabci man yasha wanda ya kaso. Wallahu dhul fadl azim, Allah ma abokin farala ne.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wani ma da ahlul kuffar kullum suke lokacin da kafirai suka yi suka kaka ake zawa da aya kuma a shayin aya. Wa qalu sai suka ce inna Muhammadan, annabi Muhammad ya amuru ashabahu yawma bi amrin, yana horon sahabbai da wani lamarin yau wayan abu an gadan kuma ya ce gobe a bari. Na da sai Allah ya farko aya. Allah ya ce ma nan tukuna ya kun don mu shahewa daga aya na zara hukumuha da hukuncin ta ya ɗauko in ma ba a lafazin ya ko mu share hukuncin ta da lafazin aula ko ko a bar lafazin a hudda hukuncin ko ko a bar hukuncin a hudda aya. Aw ko ko yanzu fitar daga ita a lafazin masu da ba a san ta ba. Allah ya ce na fi mai khairin minha, sai dai zo da abin da ya yi wannan na aya amfani da lada wurin bayi ko kuma amfani cikin sauƙin aiki ko kuma yawan lada. Har yanzu da ko kan kasa cikin tallafa aiki ko bai kwan lada. A nan da ana wannan lana ba ka sani ba shi Allah ala kulli shay'in da komai kadirin mai iko ne.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Yace yanzu yana daga cikin ikon na Allah annasuku ya shahe aya wata badili ya masanya wata. Allah ya ce a nan shin a nan ta a nan ba kai sani ba Allah na cewa shi Allah da wurin ku samawati wal ardi shi ke da mallakar sama da ƙasa ya ba ala fihi ma ma yasha a cikin ƙasa da sama abin da Allah ya so zai. Wa ma lakum min dunillah wa ke gare ku ba Allah ba min waliyin daga wani masoyi da za a kiyaye ko na nasiran ko wani mataimaki da zai hana muku azaba.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Wannan zala aya ta sauka lamma sa'alahu ahlu Makkah an yuwassa'aha wa yaj'alu safa zahaban. Dan Makka suka cewa annabi in Allah ya aiko ka wannan dutsen su kusa mu samu wurin taro ko kuma dutsen sa ba a maida shi zinariya mu riƙa ɗauka muna sai da. Allah ya ce a kaje su kuma yanzu. Eh, wai Allah ya aiko ka wannan dutsen da Makka duk su gurgusa a yi gidaje a ciki ko su yi kasa ko su ja baya. Ko ko an wannan ya yi wahala to ko ko ana gani dai to a maida musu dai dutsen sa ba ya zama zinariya saboda ya maka su yi arziki. Kun gane ko? Allah ya ce an turi da ko mun kuke yi an ta sa alu rasulakum ku tambayi manzon naku kamar su da Musa yadda aka tambayi Annabi Musa ne kan gabanin wannan mutanen Musa suka ce a rinda za a jaharatan suka ce mun Musa ba mu yarda sai Allah ya fito mun gaishe kawai wani wa'azi da wani ka ce Allah ya ce Allah ya zo mu gani. Yahudawa haka suka gaya musu. Allah ya ce to mai tabadin kufar bil imani wanda ya masanyar da kafirci da imani ma'ana ya ɗau kafirci ya bar imani fa kana da hakika ya bace wa sawa sabili daidai ɗan hanya.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa taka sun da yawa sun so min ahlil kitabi daga malaman littattafan Yahudu da Nasara law yardukum da za su maida ku law yardukum min ba'di imanikum da za su maida ku bayan kun ba da gaskiya su maida ku kuffara kafirai. Allah ya ce asaran hasada suke muku min inda an kusi daga wajen kan nan nasu mai mummunan kuduri min ba da mata bayana na umar ha bayan gaskiya ta wato hili sun sani annabi annabi ne a littattafan su na nasaru sun gani a taura. Allah ya ce fa'afu ku musu rangwame wanda suke muku wannan wasu kuma ku kau da kai kar ku musu yadda suka muku a ta fiye da mai amri sai Allah ya buɗe hukunci in ma yaƙi ko wani abu sai da ku tabbata Allah ala kulli shay'in da komai da ilmin.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa aqimu salata ku tsaya da sallah wa atu zakata ku ba da zakka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin abin da kuka ba kawo a kanku na alheri kamar biyayya da uwaye
كنتم صادقين.
Allah ya ce wa ƙanun kafirai suka ce lan yadkhulul jannata, ba mai shiga aljanna. In ji Yahudawa suka ce illa man kana huda, sai wanda ya zama ba Yahudi mai addinin Musa, aw nasara ko ba nasara Kirista wanda ya bi Isa. Allah ya ce tilka wannan amma ne kun kare ta karyacen su ne a baki kawai. Allah ya ce kul ya musu hatu burhanakum, ku ba mu hujja ku ne ɗan aljanna in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya ko yan aljanna.
فهي من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce bare gaskiyar magana ya da kullum jannata bai ruhun wani ba su ba, in dai ya bi Allah ai aljanna zai shiga. Man aslama wajhahu lillahi, duk wanda ya mika fuska ga Allah in qala li amrihi wa kasar wa kusar wa li annahu ashrafu al-a'dha. An ke ban fuska dan ita ce mafi girman gabatuwa wa bai ruhu aula wani ba ita ma ya yi wa huwa muhsinun. In dai mutum yana da tauhidi bai ce ba Allah iya da ɗa kuma ya bauta ba Allah shi kaɗai bai yi ba shirka, to fa lahu ajruhu, iya da ladan shi inda rabbi gurin Allah, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, babu suna bakin ciki bil akhirati alai.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك ما قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce wa qalatul yahudu, Yahudawa masu attaura suka ce wa nasaru laysat nasara ala shay'in, ai nasaru kirista ba sa komai mutadin bihi da za a ƙirga a ba su lada. Wa kafaru bi Isa, suka ce su su yarda ba Isa annabi. Wa qalatul nasara, su ko nasaru suka ce laysat yahudu ala shay'in, Yahudawa ba sa kusa komai na aikin Allah mu'tadin bihi da za a ƙirga a ba da lada. Wa kafarat bi Musa, suka ce ba su yarda da Annabi Musa annabi ne. Wa da su Yahudawan da nasaru ya nuna kitab, karanta littattafan Allah suke a Taura da Injila. Allah ya ce kazalika yadda kaga wannan sun aikata allazina la ya'lamuna, wanda ba su sanin komai daga mushrikan Larabawa sun yi faɗa bisa da kawai kamar wannan magana, suka ce duk wani addini ba gaskiya ne sai bautar gunki. Kama ya hukumu bainahum, Allah zai hukunci da kankanin wa'ancan da wancan da wannan bainahum yawmal qiyamah, da ta kiyama fi ma kanu fihi, cikin abin da suka zama to a cikin shi ya kasa da kuma suna saɓani.
وما أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خيرا. وذلك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب أليم.
A lokacin da su Yahudawa da Nasaru suke alfaharin ai su ne masu addini, addinin kirki. Allah ya ce to wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, wa yi cin kai daga wanda ya hana masallacin Allah an yi zakara fiha ismuhu, a ambaci sunan Allah a cikin masallaci da sallah da tasbihi, wa sa'a yayi aiki fi karabiha cikin ruje littafin da masallacin da ta'ila da wahintawa, ma'ana sun hana Baitul Muqaddas musulmi su shiga su yi sallah. Ulaika masu wannan ma kana da humu bai kasance ba gare su an yi ruwa da za su shiga masallacin mutum innina cikin nutsuwa illa ka da dina, sai dai a tsorace su ma kullum tsoro suke a kai musu hari daga Larabawa da kunan yaki. Allah ya ce da mun duniya na gare su a duniya cikin kankanci da wulakanci wa siga da ribata, wanda wani bil akhirati na gare su a lahira azabun azimin, azaba wanda take mai girma ita ce.
ولله المشرق والمغرب أينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Wannan ba aya ta sauka lamma da alal yahudu, lokacin da Yahudawa suke suka ga al'amarin musulunci biyu suke kibla cikin share alkibla aw fi salatin nafila ala ra'ila, ko sallar nafila a bisa taguwa fi safar gurin bulaguran ƙasar haisu ma ta wata inda dukkan. Allah ya ce musu walillahi mashariqu wal magharibu, gabar da yamma ai duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya a sallah in dai da horon Allah, Allah ya ce a juya a yi sallah kuma kuka yi, fa san wata ruwa can ma alƙibla ce ta Allah wanda ya yarda. Inna la wasi'un, Allah mai yalwacin farala ne ga komai, alimin masani bi ta da bi take da tiya da al'amarin halitta.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Allah ya ce wa ƙalu, Yahudawa suka ce wai Uzairu ibn Allah, da taru suka ce Isa ibn Allah. Da Larabawa ba za a ce al-mala'ikatu wa la ilaha Mala'iku ɗan Allah suka ce wai ita ta zalla wa dan Allah ya riƙe ɗa. Su Larabawa mushrikai jahilai da su Yahudawa da Nasaru. Allah ya ce subhana, sarkin zafi ya tafi daga Allah, lam yalid wa lam yulad. Bal bare da huna da Allah ma fi samawati wal ardi, abin da ke sammai da kasai, mulkan wa khalqan wa abida. To da dukkan wannan da aka ambata da Allah kana kula masu biyayya ne kama yuradu bihim, yadda aka nufa da su.
وما يقول له كن فيكون.
Allah ya ce badi'u samawati wal ardi shine mai ƙara halitta sama da ƙasa la ala misalin sa ba tare da ya daka su ba ya sake su a gurin. Idan qara amran, in Allah ya hukuntar da al'amari, fa inna ma yaqulu lahu, sai ya ce wa abun kun zama, fa yakunu, sai ya zama to daidai da yadda ya nufa. To haka ya halicci Isa da kalmar kun fa yakunu, ba shi da uba kawai.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah ya ce wa qala allazina la ya'lamuna, wanda ba sa sani daga cikin kafirai daga cikin mutanen Makka sun ce wa annabi laula yukallimuna Allah, me yana Allah ya mara zance ya ce kai shi ya aiko ka, aw na aya, ko ka zo mana da wata mu'jiza daga abin da muka kaga dutse ya gusa a yi gidaje. Allah ya ce kazalika, haka nan yadda wannan suka wadi kana da zina min qablihim, wanda suke gabanin su sun wadi daga cikin kawuran al'ummomi shuɗaɗɗi sun wadi wa annabawa misal da qablihim, kamar faɗar mutanen Makka ta tsaurin kai. Allah yana cewa ta shawa alqulubuhum, zuciyar kafuran da da kafuran yau ta yi kama cikin bambanci da saba wa Allah. Allah ya ce kar bayyana ayati, a hakika mun bayyana ayoyi masu nuna girman kudura da kan yuqinu da mutane su imani.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب اليمين.
Allah ya ce ga musu inna arsalnaka ya Muhammadu. Allah ya ce mu ne muka aiko ka Muhammadu bil haqqi, da gaskiya shine Qur'ani. Bashiran kana da dan albishir da wanda ya amsa da gidan aljanna, wannan zai kana gargaɗi ga wanda bai amsa ba billahi da gidan wuta. Wala ta sa'al kar ka tambaya ana faru da ɗan an asa da yau da ɗan wuta me yasa ba su yi imani ba. Allah ya ce al'amari domin yayi.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce wa annabi wannan tara ba an kai yahudu, Yahudawa ba su yarda da kai annabi ne wala nasara, haka nan nasaru hatta tattabi a millatahu, sai ka ba addinin sa na nasaru ko addinin sa na kirista. Allah ya ce kulinna, ce musu inna hudan lahi, addinin musulunci huwa huda shine shirye wa ma adahu dalalun, duk addinin da za a bautawa wani ba Allah ba fata ne. Allah ya ce wa in ba ta ahwa'ahum, an ka fi son zuciyarsu da suke kiran ka gare ta fararin barantana ma ba za ka ba ba da lalura aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka daga wahayin Allah, ma laka min Allah, baka da Allah min waliyin, daga wani masoyi da zai kiyaye wala nasiran kullu.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الكافرون.
Allah ya ce alladhina atainahum alkitaba, wanda muka ba su littattafan Allah, yake da suna karanta littafin Allah haka tilawati, gaskiyar karatu da aka sauko littafin Allah, ba su kara ba ba su raga ba. Ulaika, waɗannan yu'minuna bihi, su suke ba da gaskiya da Allah kuma da littafin Allah. Wa man yakfur bihi, wanda ya kawo da littafin Allah ya juya shi ko ya kara ko ya raga, Allah ya ce fa ulaika, waɗannan humul kafirun, su ne.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ɗiyan annabi Yaqubu, udkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ku tuna ni'imar da na muku kyauta da ita. Allah ya ce wa anni farantu kun, ni ne na fifita ku ku Yahudu da Nasaru alal alami, daga talibai da fifikon ilimi ko daraja ko ƙarfi.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يؤخذ منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah ya ce Wata kuma mu ku ji tsoron wurin tashin kiyama. La ta dubi nafsun an nafsun wurin da rai ba ta sakautawa wata rai sai an komai. Wala yuqbalu minha adalun, ku ji tsoron wurin tashin kiyama wanda ba a amsar cin hanci. Wala ta fa'a shafa'atun, ku ji tsoron wurin tashin kiyama wanda ceto bai ya amfani kan ba da uzurin Allah ba. Wala hum yunsaruna, babu ana hana su daga azabar Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Me kace? Kai sani.
أن الله تعالى بدأ قصة بني إسرائيل
Allah ya fara bayanin kissa ta bani Isra'ila
بهاتين آيتين.
da wannan ayoyin biyu.
الآية الأولى تذكر النعمة.
Yace aya ta farko aka tana musu kyautar da Allah ya musu ta ni'ima.
قال تعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم
Allah ya ce ku ɗiyan bani Isra'ila ku tuna ni'imar da na muku baiwa da ita.
وإني فضلتكم على العالمين.
Allah ya ce ni ne wani fifita ku bisa talikai mutanen zamani.
وفي الأخرى تخويف العقوبة
A aya ta ƙarshe kuma Allah sai bai Yahudawa tsoro da hukuma.
وبإماطة القصة
A nan da wannan ne Allah ya cika labarin nashi.
مبالغة في النصح.
Dan matuƙa cikin gargaɗi.
وإيذانا بأن المقصود بالخبر.
Dan sanarwa abin da ake nufi da labarin da ake badawa.
وقل قوله تعالى:
Faɗarsa maɗaukaki ta yi
ولئن اتبعت أهواءهم
ya ce annabi in ka son zuciya da Yahudawa suke so da Nasaru
على سوء الصحبة
a bisa mummunan abinta
نعم، لأهل الهوى والبدع
da ma'abuta sa rai da bidiyoyi
واتباع لهم في أقوالهم
da bin su cikin magana su wadda bata dace ba da ayyukansu.
وأفعالهم. وفي الحديث: من اتبع القوم على أعمالهم
Ya zo cikin hadisi. Wanda ya mutane bisa aikin da suke ba na Allah ba, tare da su za a tada.
كان في زمرته وحسب يوم القيامة بحسابه
Za a mishi hisabi in kiyama ta tashi da hisabin
وإن لم يعمل بأعماله.
ko da bai yi aiki da aikin nasu.
وربما يكون في رسالة الشرك،
Yakan zama to ga mutum da wata shirka
أي في اسم القتل والزنا،
cikin suna
أي في اسم القتل والزنا
cikin sunan kisa ko zina da waninsu.
وغيرهما، إذا رضي به من عالم.
Idan mutum yana yi ka gani ba laifi ba ne,
نعم، واشتد حرصه على فعله.
kuma sai faɗanka ya yi tsanani bisa aikatawar da ake ko da baka yi ba, to tare za a tashi da kai da su.
نعم، وفي الحديث. نعم،
Ko gane ba, ko kaga mutum yana sako, kaga saƙon da yake yana cin duniya, kai ma ba dan kana tsoron Allah ba da kai to tare za ku tashi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ka yi ka gani Allah ba nan ya shirya da shi kuma ka roƙi Allah ya kare ka daga abin da haka ya kamata. Me kace?
وفي الحديث: من حضر معصية فكرهها
Ya yi cikin hadisi. Wanda ya je gurin sako sai ya ji bai ya san saƙon da ake.
فكأنما غاب عنها،
Ya ce kamar bayyana ai.
ومن غاب عنها فرضيها
Wanda bayyana ana sako kuma ya ji saƙon da ake shi bayyana ne da daidai ne.
كان كما حضرها.
Ya zama kamar da shi ya je aka yi.
وحضور مجلس معصية
Ya ce zuwa gurin zaman sako.
إذا كان لحاجة أو لاتفاق إتيانها بين يديه.
Ya ce in zama ko da wata buƙata ko kuma dacewar gudana ta a gaban shi.
نعم، ولا يمكن دفعها فغير ممنوع.
Ba ya iya bayana. Wannan ba abin hanawa ba ne. Yanzu misali kun gani sai ka ga abu na sako a gun ka ba ka iya ba hanawa. Ko? Kana kan da wata ta zo ka gaba a ko cinye ta a waje. Eh, ka hana. Amma ranka bai yaso. To kai ba ka da ne.
Allahu Akbar.
La'anta da Allah ya ce la'ana Allahu ari wa nazuru ilayhi, Allah ya tsinewa wanda ta yi duk da wanda ya kalle ta. To a kanta. Tunda ita ta fito kai ka kante ka ne kana zaune ta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Eh, ita ta ban ruwan. Kai dai kanka bi ta da kallo in ka samu an ta juya wa kuma sai ka ne. Kun gane ko?
وأما الحضور
Amma idan mutum ya zo gurin gidan wasa da niyya
نعم فممنوع.
an hana.
نعم، ومن سنة السلف الصالحين
Yana daga cikin hanya ta marigaya managarta.
الانقطاع عن مجالس أهل اللغو واللهو
Sun yanke basa zuwa gurin zama ma'abota maganar banza ko wasanni.
والمجانبة عن اتباع أهل الهوى والبدع.
Kuma da nisanta daga cikin cuɗanya da ma'abotan son zuciya da bid'a.
نعم، وروي أن ابن مبارك
An yi ruwaya ɗan Mubarak.
نعم رؤوا في المنام
An ganki cikin mawarki.
فقيل له: ما فعل ربك بك؟
Aka ce ga mata malam, yaya kuka yi kai da Allah?
فقال: عاتبني.
Ya ce Allah ya mun garauka.
وأوقفني 30 سنة.
Ya tsaya na shekara 30.
بسبب إني نظرت باللطف يوما إلى مبتدئ.
Ya ce wata ran na kalli wani mai bid'a sai na tausaya mushi.
فقال: إنك لم تعاد عدوي في الدين.
Ya ce to abin da ya sa na tsaida ka a nan, Allah ya ce baka ƙi ba maƙiyina wanda ya lalata addini.
فكيف حال القائد بعد الذكرى مع القوم الظالمين؟
Ya ce to kaka halin wanda ya zauna ana bid'a tare da mutane azzalumai masu yin bid'a.
نعم. والتمسك بسنة سيد المرسلين.
Amma riko da suna ta shugaban manzanni.
عند فساد الخلق.
Lokacin da halitta ta lalace ta ɓaci.
واختلاف المذاهب والملل.
Da saɓawar mazhabobi da addinai.
كان له أجر 100 شهيد.
Ana bai mutum ladan shahidi 100.
نعم. وفي حديث: سيأتي على الناس زمان
Ya zo cikin hadisi. Ya ce zamani zai zo wa mutane.
تخلق فيه سنتي.
Suna za ta tsufa.
وتجدد فيه البدعة.
Bid'a ta zama sabuwa.
فمن اتبع سنتي يومئذ.
Wanda ya riƙe suna ta wannan.
صار غريبا.
Ya zama bako.
وبقي وحيدا.
Ya zama shi kaɗai.
ومن اتبع بدع الناس.
Wanda ya bi bid'o'in mutane kuma.
وجد 50 صاحبا أفضل.
Zai samu aboki kamar 50 ko ma sama da haka.
وللصحبة تأثير عظيم.
Ya ce ita fa abota tana da wani amfani ko kwa tasiri gurbi babba.
عظيم.
In kai abota da mutumin kirki ka zama mutumin kirki. In kai abota da lalatacce kai ma ka lalace.
Allahu Akbar.
Kar ka ce ai ba mu ba ɗaya. In dai tare kuke kenan ka yarda da lamarin shi ko da baka ce ba ka ne kana kallo yau kai baka yi to tare za ku tashi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
In aradu an yi hikaya.
حكي أن مجوسيا رأى ابنه في رمضان يأكل في السوق.
Ya ce wani ba majushe arne ba maguzo ya ga ɗanshi a cikin watan Ramadana yana cin abinci a kasuwa.
فضربه وقال: لما لم تحفظ حرمة المسلمين في رمضان؟
Sai ya bugi ɗan. Sai ya ce masa, ya ce me yasa baka kiyaye ba a wurin musulmi cikin watan azumi ba sa cin abinci kai kana ci?
فمات المجوسي.
Kun gane? Ɗan sai ya gani ko bai sallah ai kamata ya je ya koyo ci tuwon shi kar a gani. Mutane suna kallon shi yana cin abinci bai kula ba sai ya bugi ɗan. Kuma a daren sai arnan ya mutu.
فرآه عالم في المنام على سرير العزة
Sai wani malami ya gani cikin mafarki bisa gadon izza a cikin aljanna.
في الجنة، فقال: ألست مجوسيا؟
Sai ya ce mishi, ya ce kai ba kafiri ba ne?
فقال: بلى، ولكن سمعت وقت الموت نداء من فوقي:
Ya ce ƙwarai ba. Ya ce lokacin da ciwon mutuwa ya zo min na kira daga wajen sama.
يا ملائكتي لا تتركوه مجوسيا،
Aka ce ku mala'iku, kar ku bar shi ya mutu kafiri.
فأكرموه بالإسلام
Sai suka karanta shi ne kalmar shahada ya mutu musulmi.
في حرمته لرمضان.
Saboda ya bai alhurma Ramadana alhurma.
الإشارة أن المجوسي لما احترم رمضان
Ya da aka nuna, ya ce wannan kafirin lokacin da ya girmama watan wannan sai Allah ya ba shi imani.
وجد الإيمان، فكيف بحرمة رمضان؟
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ya kaka kuma wanda ya girmama watan ya azumce shi. Kaka kuma shi da Allah.
روي عن رسول الله
Kenan huwa a haka bi rahmatu wa taqrib inda.
Allahu Akbar.
Me kace?
روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حاكيا عن ربه:
Yace an yi ruwaya da manzon Allah mai tsira.
حسنة يعلمها ابن آدم يضاعف له أجرها
Yace dukkan aikin lada an mutum ya aikata don kana da ake.
من 10 إلى 700
Daga 10 zuwa ninki 700.
إلا الصوم
Azumi ne ba haka ba.
فإنه لي
Azumi Allah ya ce naune
أنا أجزئ به.
ni ne zan saka bawa mai azumi ba na faɗi muku ladar da zan bashi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kuna ji ko? Allah ya ce azumi na ne ni zan biya. Ai wanda man da abi hasan dai bara wa ta wa misala haka ce. Wanda ya aiki lada za a bashi lada 10. Wanda ya aiki sadaka ma aka ce kamar sai aka ce nan ba ta saba a sanabi fi kullu sunnatin mi'atu habba wallahu ya. Aka ce wanda ya yi aikin lada kamar zangarniya ce da aka ɗauka ya ɗaya aka shuka ta yi zangarniya bakwai. Kaga a taƙaice ma a zangarniya ɗaya a samu ƙwaya 100. To haka Allah yake dinka aikin lada. Ko? Allah ya ce to azumi ba haka ba ne. Sai kiyama ta tashi ni zan biya mai azumi kwa gani.
Allah shi kaɗai ya san awon da zai wa mai azumi. Allah ba mu yi Allah ka ba mu yi. Me kace? Wa izum kala Ibrahim rabbuhu.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Allah ya ce wa zukur ambata ibtala Ibrahim rabbuhu, lokacin da Annabi Ibrahim ubangijin shi ya jarraba su bi kalimatin da kalmomi, bi awamir nawahin da horo da hannu kallafahu iyaha, Allah ya ce mishi yayi su ne manasuka ta haji da inda an ce kurkura baki da shaƙa ruwa da yin asawaki da yanke gashin baki da tsene gashin kai da yanke farce da cire gashin hamata da haske gashin gaba da kuma sallatarwa da kama ruwa. Allah ya sa Ibrahim ba a kama wani ya cika su daidai. Qala ta'ala lahu, Allah ya ce wa Annabi Ibrahim inni ja'iluka lin-nasi imama, tunda kai wannan abun guda 10 zan sanya ka da mutane kai ne limami abun koyi cikin addini. Ko ya ce ake millata Ibrahim hanifa, millata Ibrahim hanifa. Qala sai Ibrahim ya ce wa min zurriyati, daga iyana ma inda al'ayyuma za su zama limaman addini. Qala sai Allah ya ce wa Ibrahim la yanalu ahadiya, ban mai samun alkawari na da ba da shugabancin addini azzalimi da mushrikai daga cikin ƴaƴan da ba su samu gabaci.
وجعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصليا. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah ya ce yadda an baita lokacin da muka sanya Ka'aba masabata linnasi, gurin komawa da mutane daga kowane sasanni don su nemi lada. Allah ya ce wa amna, Allah ya ce ni na sanya Ka'aba gurin aminci daga zalunci da kai hari mai akuwa cikin wurare daban. Kamar mutum yana haɗuwa ma da wanda ya kashe uban shi a wurin ɗakin Allah bai ya kai mishi hari. Allah ya ce wa takazu mutane wata ke kurka ko mutane mun makamin Ibrahim daga wurin tsawon annabi tsayuwar Annabi Ibrahim shi ne dutsen da yake tsayuwa lokacin da yake gina ɗaki. Allah ya ce ku riƙe a nan wurin dutsen nan na makamin Ibrahim musamman wurin sallah ta raka a tayi tsawa dan dai tsawa bakwai ka zo nan da ya raka a biyu. Wa ahidna ila Ibrahim, Allah ya ce ni alƙawari ga Ibrahim da Isma'ila an ɗayyara baitiya ku tsarkake ɗaki na daga gumaka da ɗa'ifina da masu tsawafi wal akifina da masu tsayuwa wal ruka'i sujudi da masu sallah. Wa idza Ibrahim wa
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Allah ya ce wa idza Ibrahim rabbi da an hada baladan amina, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce Allah na roƙe ka sa garin nan na Makka gari ne ma'abocin aminci. Wa kada ajaba Allah du'a'ahu, Allah ya ce ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim faj'alahu haraman, sai aka sa ya Makka harami la yasfaku fihi damu insani, ba a zuba jinin mutum haka kawai, wala yadma fihi ahadun, kar a zalunci kowa, wala yasadu sayduhu, kar a warauci warautar su, wala yuqtala karahu, ciyawar su ma ba a yanka sai in kai ka shuka ka cira. Wani muqamu min samarat, Ibrahim ya ce Allah ka arzuta 'yan Makka da iyan itatuwa, a riƙa kawowa iyan ice iri-iri daga ƙasashe daban-daban tun da su wasu da gonakai da su gara. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya ba da gaskiya daga 'yan Makka da Allah ɗaya ne kuma yi imani da ranar lahira, Allah kar ka bari a Makka a yi yunwa.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
A lokacin ya kada ta'ala Allah ya ce wa Annabi Ibrahim wa arzuqa man kafara, ni wanda ya kawo zaman a Makka yake Allah ya ce zan ba shi abinci. Allah ya ce fa an tu'u in ba shi wa mati'u in ba shi jin daɗi kalilan cikin ɗan rayuwar su duniya. Ya ce kuma a ƙarfi kuma in fakar da shi kiyama ta tashi ila azaban nar zuwa azaba. Wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Wato Allah ya karɓa addu'a. Ni sai a wa mu'mini Allah ya ce a nan da kai addu'a na karɓa ko kafir ya zo ya zuwa. Sai ka je maka ka shekara baka je ba Ka'aba kana jin ka ci ka sha kana shigantaka ka abu su dutse. Ka ci kaza ka ci kwai ka yi abin da ka ga. Amma ka dole ana. Sai addu'a sai Allah ya karɓa.
وإبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل
Asali shi ne kuke cewa fandasio ne da baiti daga ɗaki na Allah. Wa Isma'ilu, da shi da ɗan shi Annabi Isma'il, da lokacin da suke gina ɗakin na Allah. Da suna gina suna addu'a suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah karɓi aikin namu ka ba mu lada. Innaka anta sami'u, kai ne mai jin faɗar mai faɗa, alimu masani da niyyar mai aiki.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
A lokacin da suka yi roƙo a ba su lada, sai suka cika roƙon nasu da cikawa da imani, saboda dai shi ne ƙarshen lamari wanda zai amfana. Suka ce rabbana Allah wanda Allah ka sanya mu da ni da babana musulmai ne masu miƙa wuya laka ga tauhidinka, wa min zuriyatina, daga ƴaƴanmu, ummatan, samu zama jama'a musulma musulmi laka gare ka masu daidaita ka tare da ibada. Suka ce wa arina, ka sanar mu, manasika na shari'o'in mu na ibada da aikin hajji, Allah ka sanar da mu. Wato
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa man yarghabu, wa zai yi ƙi an millati Ibrahim, ya bar addinin tauhidi, addinin Annabi Ibrahim hanifiya. Allah ya ce illa man safiha nafsahu, sai wanda ya jahilci kai, bai san ba annaha makhluqa lillah, rai da an halice ta dan Allah, dan ta bautawa Allah, yajibu alaiha ibadatuhu, ya wajibta gare ta ta bauta mashi, aw yastakaffa biha, ko ya kaskantar da ran shi wanda ana ya wulaƙanta ta. Allah ya ce wa kada hakikan in tafaina mu muka zaɓi Annabi Ibrahim fi duniya, a duniya, bil risala, da manzanci, wa kulla da wadadinta, wa innahu, shi Ibrahim, bil akhirati, a lahira, Allah ya ce da min salihin, wallahi iya daga cikin managarta, Allah zai da mun darajatul ula, wanda suke da daraja maɗaukaki.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Allah ya ce wani Qur'an ba ta musu yanzu kada lahu rabbuhu aslim, lokacin da ubangijin Ibrahim ya ce Ibrahim mai kauya da Allah, ka tsarkake aiki kai dan Allah. Kada sai Ibrahim ya ce asalamtu, na yi kauya, na yi dan kai, ila rabbil alamin, daga ubangijin talikai, mutum da aljani da kwari da wani.
وأوصي إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce wa ausa biha Ibrahim, wannan addini na bautar Allah shi kadai, kana bautawa wani annabi ko mala'ika ko mutum ko aljani ko dutse, wannan addinin wa ausa biha Ibrahim bani, da shi ne Ibrahim yayi gargaɗi ga ɗiyan shi, wa Yaqubu, da shi ne Yaqubu yayi gargaɗi ga ɗiyan shi, ya ce ya bunayya, ɗana, inna Allah astafa lakum dina, Allah ya iyana ai Allah ya zaba muku addini na musulunci, ba za ta mutu na kar ku mutu illa wa antum muslimun, sai kuna masu tauhidi, masu kaɗai ta Allah tare da
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Wannan ma kala yahudu, lokacin da Yahudawa suka faɗi lin nabi, ga annabi, suka ce a lasta ta'lamu anna Yaquba yawma mata awsa banihi bil yahudiyya. Suka ce wai kai Muhammadu baka sani ba annabi Yaqubu lokacin da zai mutu ya ce diyan shi su yi addinin yahudanci. An kuntum, sai Allah ya sauko aya ya ce an kuntum shuhada'a, ko kuna wurin, in harara Yaquba mutu, lokacin da mutuwa ta zo wa annabi Yaquba, in ya kula ne bani, lokacin da Yaquba ke cewa ƴaƴan shi mata abu ne min ba'di, me kuke wa bauta bayan mutuwa ta? Kalu, sai iyan Yaquba suka ce na abu da ila haka, muna bautar abun bautar ka Allah, wa ilaha abaika, ubangijin uwayenka Ibrahim da Isma'ila wa Ishaqa da Ishaqa. Ko da Isma'ila min aba'ika galiba, an zo da Isma'ila daga uwaye dan rinjayarwa, li annal amma, dan dan uwan ubawa ko kana bi manzilatil abi, shi ma kamar uba ne. Abin da suke bauta ilahan wahida, Allah ɗaya tak, wa nahnu mu lahu, da Allah na musulmi muke musulmi ne kalmar masu shari'a da tauhidi tare da
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce tilka, wannan al'umma ta Annabi Ibrahim da Yakubu da abin da ke tsakankanin su, ummatin al'umma ce. Allah ya ce dar hakikan kamar ta wuce, la'ana gare su ma kasabat, abin da suka aikata na aiki sakamakon, wala na gare su musulmi ma kasabtum, abin da kuka aikata, Kusa a ba a tambayar ku amma kanu da abin da suka zama sai amurin da suna aikatawa, kamar la yusaluna an amrikum, yadda ba a tambayar mutanen Yakubu da Ibrahim aikin su, kowa ba a tambayar ku aikin su, kowa ya aikin alheri kai shi.
فقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce wa kanu kawai suka ce kunu hudan, Yahudawa suka ce kowa ya zama ba Yahudi aw nasara ko a zama kiristoci, ta haka zo suka ce in kun yi haka kushe. Allah ya ce kun annabi ga ya musu bal a'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim mai bambanci daga shirka inda za a bauta wa wani Allah ba Allah ba, ko a ce Allah yana da ɗa, shine addinin hanifiya, addinin tauhidi. Wa ma kana Ibrahim bai zama to wani da mushriki daga cikin mushrikai masu bauta wa wani Allah ko suwa Allah ƙaryar aihuwa, wannan shine addinin.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
A lokacin da Yahudawa suka ce kun Yahuda ne Nasara ta haka duk Allah ya ce a'a, qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna, cewa za ku yi mun ba da gaskiya da Allah ɗaya ne da abin da aka sauko mana na Alqur'ani, wa ma unzila ila Ibrahim, mun imani da abin da aka sauko wa Annabi Ibrahim min as-suhufi al-ashari, daga littattafan goma, da abin da aka sauko wa Isma'ila da Ishaqa da Yaquba wanda su baɗi da jikokin shi, wa ma utiya Musa, mun ba da gaskiya da attaura ta Musa, wa Isa, mun ba da gaskiya da attaura ta Injila, Injila ta Annabi Isa, dan a cikin ta babu magana Allah wani Allah, duka wannan littattafan tauhidi ne a cikin su, daga baya aka rikita su. Wa ma utiya nabiyuna, mun ba da gaskiya da dukkan abin da aka bai annabawa na domin daga Allah na littattafai da ayoyi, na muka riƙa yana harin don mu raba tsakanin ɗaya daga cikin annabawa. Mun ba da gaskiya Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne. Musa bawan Allah ne, annabin Allah ne.
Allahu Akbar.
Kuma musulmi suna musulmi ne kafin da mun sun kauya da tauhidin Allah, kuma mun yarda da annabawa annabawa ne. Sai kuma Yahudawa sun ba da gaskiya da dukkan annabawa, Allah ne kaɗai abin bauta, ne kuma ma amintu da ku kuka ba da gaskiya Allah shi kaɗai ne, shi ne abin bauta, haka ne ka su ma sun shi wani da wanda suka juya suka ce Isa ɗan Allah, fa inna ma hum fi shiqaq. Allah ya ce ga musu suna cikin saɓani tare da musulmi, ba za ta bi da Allah a kan Allah zai isa maka saɓanin da suke da su, ko kuma Allah ne ya yi faɗa su kaɗai.
Allahu Akbar.
وما من الله سبا ونحن له مسلمون ونحن له عابدون.
Allah ya ce to zai Allah da addinin Allah, an gane ko wannan na mutum ne Allah ya canza, wane ne mafi kyan addini daga Allah? Wa na'u lahu abidun, mu da muke bautar Allah shi shi kadai. Wa qala yahudu lil muslimin nahnu, Yahudawa suka ce musulmi mu ne masu addinin kirki, in ji Yahudawa, mu ne Ahlul kitabi al-awwal, mu aka bai littafin farko. Wa qulna wa qawli qiblatuna aqdam, al-qibla mu ce gaba da Ka'aba. Wa lam takun al-anbiya min al-arab, ai ma ko annabawa ku larabawa an kaɗan ne, sun ce bakwai ne kaɗai, duk annabawa suke da mun Isra'ila ne. Wa kana Muhammadu nabiyya, Muhammadu na minna, da daga cikin mu zai zama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya sauko aya ya ce kul annabi ya musu
Sallallahu alaihi wasallam.
wai kada ba za ku mana hukuma billahi ga al'amarin Allah bi an tafa nabiyyan min al-arab, dan ya zaɓa annabi daga cikin larabawa, alhali wa huwa rabbuna wa rabbukum, shine ubangijin mu ubangijin ku, wala hu an yastafi min ibadihi ma yasha, ya samu ya zaɓa daga bayan shi abin da yake so. Wala na a'maluna, ayyukan mu namu mu za a saka kowa in alheri alheri, wala kuma amalukum, aikin ku na ku za a saka kowa in sharri sharri. Wa nahnu mu da hu da Allah muku da suna mafi masu tsarkake addini da aiki dunakum ba ku ba. Wa nahnu aula bil istifa'i, mu musulmi da bautar Allah shi kaɗai mu kamata a zaɓa.
Allahu Akbar.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce musu an faɗo da ko kuna cewa ne inna Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wa su ba ta Kano huda, shi Annabi Ibrahim da Larabawa ko Allah ne masa ne? Allah ya ce ma kan Ibrahim da Yahudiyyan wala Nasraniya. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne mai addinin Yahudu wala Nasraniya, kuma ba Kirista ba ne. An gane ko? Allah kuma ya tabbatar da Annabi Ibrahim da tauhidi yake addinin musulunci. To wa man zalamu, wani ne mafi zalunci kan man ka sana shahadatan ila Allah, daga wanda yake shaida a gurin shi da Allah kasantarta la ahada azlama, babu wani mafi zalunci kai daga wanda yake gaskiya. Sai ne Yahudawa sun yi shaidar Allah cikin Attaura da Ibrahim da Annabiya, kuma sun yi mai shaidar Allah su Nasarawa a cikin Injila da cewa Isa Abdullahi ne wa nabiyullahi wa rasulullah. Allah ya ce ku gaya musu Allah bai ya bar amma ta amma daga abin da suke aikatawa na ƙarya, wannan tahdidu lahum kashe ne.
أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce matattakan magana dai tilka ummatu, wancan al'umma da ake kai kawo ne suke yi. Bayan mai su a yi ƙwarwa za ku kula bismillah da uwayen da malaman ba Allah musu gaba. Mu yi kursi guda guda da ƙasar mu, Allah ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu haɗin kai, arzikin mu Allah ya hudo shi, Allah ya sa ya amfane mu, Allah ya kare mana sharrin Yahudawa da Nasarawa, Allah ka ba mu zama lafiya da haɗin kai kusa addinin ka, Allah ka shirya da mu cikin bayanka, Allah ka sa mu daga cikin zaɓaɓɓunka, ka yassare al'amarin mu, ka ba mu abin da za mu na ilimi da dukiya da imani, ka kawa ka mana albarka cikin abin da ka ba mu. A mashi alhamdu guda guda, Allah ya ɗauke shi albarka, Allah ya ƙara mashi imani. Ayi ayi. Fatiha.
Alhamdulillah.